An-nazafatu min al-iman, ma'ana tsafta cikon addini. Wannan wani al'amari ne wanda yake duk wanda ya kwana ya tashi a cikin addinin musulunci ya sani cewa tsafta wata aba ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin addinin. Dukkanin mutumin da ya kwana ya tashi a jihar Kano ya sani cewa doka ne a jihar Kano ba a fita dukkanin ranar Asabar ɗin ƙarshen wata sai bayan ƙarfe 10 na safiya. Makasudin kafar wannan doka kuwa shine domin tsaftace muhalli kama daga hanyoyin ruwa da kuma ainihin cikin gidajen magidanta. To amma sai dai ga dukkan alamu wannan al'amari ya ƙara ƙarfafa a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, domin kuwa a cikin gwamnatin ne aka samar da wasu dakaru na musamman masu taimakawa wajen tsaftace muhallin loko da saƙo na birnin Kano. Wa'annan dakaru na musamman da aka ba su aiki na wucin gadi an samar da su ne ƙarƙashin hukumar kwashe shara ta jihar Kano, wato REMASAB. A wannan rana ta Asabar 24 ga watan Fabrairu ta samu kai wani hoɓɓasa wanda ya kama da ƙididdigar kuturin Kanawa domin ganin yadda wa'annan dakaru ke gudanar da ayyukansu. Yana ɗaya daga cikin abin da muka lura da shi, al'ummar jihar Kano musamman mutanen cikin birnin Kano suna bin doka ƙwarai da gaske. Idan ka duba titunan da ke jihar Kano kafin lokacin buɗewarsu na wannan rana kamar doka ta da akwai ƙarancin zirga-zirgar ababen hawa, kai kawo ɗin mutane yayi kaɗan, Allahumma illa 'yan tsirarin mutane waɗanda larura har ya fito da su. Mun samu zantawa da wasu daga cikin ma'aikatan kwashe wannan shara, ga kuma yadda zantawa tamu ta kasance tare da su, maza da mata.
To mu ne askaran Kwankwasiya, ma'aikatan shara wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗebe mu mu 200. Mu ne muka fito wannan aikin domin ba da gudunmawa da wannan gwamnati da ta ba mu wannan dama ta aiki. Mu 200 a Kano Municipal shine muka fito filin daga domin nuna gwamnati muna kishin ta kuma muna son ci gaban gwamnati. Wannan shine dalilin da ya fito da mu wannan aiki. Muna godiya da mai girma gwamnan jihar Kano da kuma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Daga wannan shara a ku su waye ku?
Mu askarawan Kwankwasiya ne.
To yanzu wani lokaci take game da wannan aiki da muka tarar kuna yi?
Gaskiya mun ji daɗi da wannan aiki da muke, alhamdulillah. Mun gode wa Allah kuma mun gode wa jagororinmu da suke jajircewa, mu ma suke ɗora mu akan hanyar jajircewa, kuma mun ne wa mai girma gwamna godiya, Allah ya taya shi riƙo. Allah ya inganta wannan kujera ta.
Yanzu sannan kuke yin wannan shara a wata a wannan gada?
Ai a wata. A sati sau shida muke yi.
Wannan gurin sana'ar ka ne?
A'a, wajen wannan Abba Kabiru ne ya ɗauke mu.
To, gwamnan jihar Kano?
Gwamnan jihar Kano ba?
Eh. Unguwa kake zuwa?
Daga Mandawari.
To masha Allah.
Mandawari Ward.
A yanzu ga su a bakin daga daidai lokacin da suke aiki na tsaftace muhalli. A wa'annan kamar da kuke gani suna yankin ƙofar Nasarawa akan flyover kuma ƙaramar hukumar Kano Municipal.
Musamman kwashe sharan nan. Kuma aikin ƙarshen wata da ake yin tsaftar muhalli aiki ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, domin a cikin kwana 28 ko 29 sau ɗaya za ka zo ka yi awa 3 kurin daga 7 zuwa 10. Wannan ba zai zama cewa an matsa maka ba. Dama ko da ka fito ma daga 7 zuwa 10 ba abin da za ka yi. Ko da ba za ka yi aikin nan ba, bai kamata a ce kuma ka bari ana wani gari akan titi, ana guje-guje, ana balbal akan titi. Kuma musamman wajen mu a nan aikin mu shine a sanar da mu in za a yi irin wannan aikin, ko da akwai aikin gayya wanda mutanen unguwa za su yi bayan wannan na kullum ƙarshen wata da ake yi, to a sanar da mu, a ba mu lokaci, a gaya mana gurin da wanda za su yi aikin, mu samu haɗin kai da su da ana yi muna kwashewa. Wannan shine burinmu da mutane wasu ba mu goyon baya ƙwarai da gaske.